Ramadan has come and gone, Eid has dawned upon us. Thank you, Allah, for this blessed day. It's a time of happiness, a time of joy. Thank you, Allah, for this blessed day. عيد سعيد، يوم فرحان، يوم جميل.
Masu kallon mu akwai ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saurara da ku a cikin shirinmu na Idi a biranenmu. Shirin da a kullum kan gayyato muku baki daban-daban domin tattauna yadda ake bukukuwan wannan a sallah a garuruwan da suka fito. Tare da ni a cikin shirin akwai Malam Shahir Adam Arzika daga tarayyar Nijar, sai kuma Malam Adam Abdallah daga ƙasar Sudan. Malamai, barkanku da zuwa wannan fili.
Yawwa, sannu sannu ka da.
Barka sannu mala.
To kafin mu shiga cikin shirin gaba ɗaya, zan miƙa a saƙon goron sallah daga nan sashen Hausa na Afirka TV zuwa ga masu ruwa da tsaki kan shirye-shiryen da ake gudanarwa a Najeriya su iso nan a sa su, wato Malam Abubakar Muhammad Sokoto da kuma Malam Zakariya da Ali Rabiu Ali da tawagarsa. Wayannan mutane mutane da suka riƙa ƙoƙari dare da rana domin haɗa mana shirye-shirye daga can ofis ɗinmu na Najeriya da kuma wato turo mana sunan ana sawa. Kai tsaye zan sake dawowa gare ka Malam Shari'a, in sake ma barka da zuwa wannan fili, sai in fara maka tambayoyin da muka tanada a cikin shirin.
Na amsa ƙwarai da gaske.
To Malam Shahir, ka sakamakon ko in ce kasantuwan shirin zai tattauna ne akan yadda ake gudanar da bikin Idi. Shi kuma Idi ana fara shirya mai ne tun ranar jajibiri.
Ƙwarai da gaske.
A ƙasarka da ka fito ta jamhuriyar Nijar, wa'inne irin shirye-shirye ne ake ranar jajibirin Idi?
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu, ina miƙa dubun gaisuwa ta da barka da sallah ga 'yan uwana wanda suke zamana a Nijar, ina nan a Sudan ne. A gaskiya yanda muke istiqbalin idi, kamar tarban idi, da yanda kace Malam Yusufa, tun ranar jajibir ake fara isti'idadi.
Na'am.
Abinda al'adu tun da safe, kamar idan an yi azumi 29, ana sa ran gobe za a yi sallah, za ka ga akwai hada-hada da cuwaniya a cikin gari na wanda akwai bambanci da sauran ranaku.
Na'am.
Za ka ga cewa ana ta hidindimu, wasu na kamar akwai wani rarraba watan ɗayan da ake cewa, wasu za ka gani ana ta kashe raguna da shanu, ana yayyankawa, ana daddacewa, ana abun. Sannan ƙara da ƙarau akwai wani wasu al'adu da kamar hawan ƙaho da ake yi a ranar. Za ka ga wannan sai 'yan gado za su ɗauki.
To shi ya hawan ƙahon yake?
Eh, shi hawan ƙahon za ka gani an sako sa mai ƙahoni manya-manya, mutum ya rugo da gudu ya haye shi, wani in yana da ƙarar kwana ma san zai yi haka ya soke shi, sai kuma wani kuma jarumai ne za su dinga hawa, kowa yana nuna shi ma jarumi ne, zai zo yana hawa.
An samu matsala.
Wannan abu ana yin shi a cikin Maraɗi da sauran wasu wurare.
Na'am.
Amma mu tun da muka tashi muna zuwa dan takanas, duk inda kake cikin Maraɗi za ka halarta ƙofar gidan sarki ne ake yin wannan abu.
Na'am.
Za ka je ka kujira tun da safe har sai zuwa kusan ƙarfe 12 za a zo da sa babba a sa mashi tashi.
To wannan sai shi za a yankewa in an gama?
Shi za a yanka, ana hawan shi da mutum ya kai shi a ƙasa za a yanke shi. Kaga wannan wasu abubuwa ne wanda ba ko ina ake yin su ba.
Gaskiya ƙwarai da gaske haka ne.
Eh, wannan shi sai an haukatar da san, sai kuma an samu irin mahaukacin sa wanda da an yi da ana son kamar a samu me yake da suna ko jarumai wanda za a ce wannan jarumi ne shi ya kada san.
Na'am. Na'am.
Zan akwai wanda zai hawa ya bige shi a ɗauke shi, kuma wani zai zo ya ƙara hawa. Amma idan mutum ya kai shi har ƙas, to shi ne jarumi. Daga nan za a kada shi a yanke, kuma yana da kyauta daga wajen sarki.
Lalle. To bari in koma ga ɗaya baƙon nawa, Malam Adam Abdallah na Sudan.
Eh, eh.
Marhaba.
Kasantuwan kai tsaye na fara wa Malam Shahir tambaya ne akan shirye-shiryen ranar jajibiri, ban mai magana akan batun ɗinkin sallah ba, saboda su a irin ƙasashen su wasu sukan ba da sallah a ɗinkin sallah ne ma ina jin tun kafin azumi da kwana 3, kwana 4, har zuwa azumi ya kai 10.
Na'am. Na'am.
Akwai turannin ma da suke rihe karɓan ɗinki ina jin tun sati farko na azumi ko sati na biyu.
Saboda yawan jama'a da yawan ɗinkunan da ake, mutum guda haga ya kala uku, kala huɗu, ga iyali su ma an musu da sauransu. To kamar a nan Sudan na ga shirye-shiryen sallah da suke fara ranar jajibiri kamar siyan kayan sallah ne yawa ko?
Na'am.
Kayayyakin sawa na sallah.
Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Yaya abin yake?
Amma ba'd, mu kama a nan Sudan, kamar yadda ya ce, akwai abubuwan al'adun da ba mu da su, kamar a ce hawan sa ko wani abu. Amma mu a jajibir ko kuma ɗinki na sallah, inda kasancen nan ma teloli za ka gani kaya sun musu yawa, sun rufe aiki, ba sa ɗaukar na wani, ko kuma ka tadda mutane suna share-share a gida, suna gyaggyara filin gidajensu, ana kai yara ana musu aski haka. Shine nan shirye-shiryen jajibir da za a tarbi sallah dai a cikin nadafa. Duk ya zama ko ina an share shi, ko ina an gyara shi haka.
Yayi. To akwai wasu aikace-aikace da suke yi ma mata yawa haka na cikin gida, kasantuwar misali ana gobe sallah.
Ana gobe sallah akwai aikin da suke musu yawa da dama, kamar cewa wanda ba su yi khabis ba, muna da abu ana cewa khabis, wannan shine ma a gaban mu, ko masu kallo suna kallon shi, shine a gaban mu, ko masu saurare suna kallon shi.
To ya yake kabis ɗin? Au.
To wannan abin mata suna in shagaluwa, ma'ana suna in shagaluwa da yin hidimar shi.
Na'am. Na'am.
Wani sai ya zama har jajibir in sallah ba su kare ba.
Na'am.
To an yi ka jajibir in sallah ba su kare ba, a shi za a ta aikin nan har kusan safe.
Lalle fa.
Gunda ake gashe shi ma baya rufe har safe, ana na ana gashe shi.
Na'am, lalle.
Eh,
Kamar kyauta kuɗi suke kaiwa ana gasa musu nan wajajen gidan biredi.
kuɗi suke kaiwa ana gasa musu, kuma akwai wanda suke da abun gashi ɗan ƙarami na gida suna gasa kayan sa shi.
Na'am, lalle yayi kyau. To bari in koma ga Malam Shahir. Mun ji shirye-shiryen jajibirin sallah. To idan sahiya ta waye kayan a ce idi, akwai wasu 'yan shirye-shirye da ake gabatarwa da al'adu haka nan garin Maraɗi da sauran kewayenta kayan a ce ga sallar idi?
Ƙwarai da gaske akwai shagulgula da ake yi, sabida a kowanne gida za ka ga ana yin tuwaye, ana yin abinci kala-kala.
Na'am.
Wannan abinciccikan da ake yi za a dinga raba su ne, ana ɗora ma yara suna kaiwa gidajen maƙwabta da gidajen 'yan uwa.
Mm. Mm. Mm.
Barantana ma idan aka ce wannan amarya ce za ta yin abinci ne da yawa, tana ɗora ma ƙannenta ko ƙannan mijinta suna kaiwa gidaje, ana kaiwa ana ce ana barka da sallah, abinci ne daga gidan wance ko abinci ne daga gidan wane, a kai a ce gashi wannan abincin sallah ne.
Mm.
Duka yana ɗaya daga cikin wannan shagulgulan da ake yi kayan a tai idi.
Idi. Na'am. To Malam Adam, kai cikon tambayar ka da ɗazu ban ƙarasa maka ba, ita ce a batun ganin wata.
Na'am. Eh.
Idan aka ce yau jajibiri, to ana sa ran cewa gobe za a ga wata.
Na'am.
Da wace hanya ce a irin nan al'ummar Sudan suke fahimtar cewa to fa yanzu an riga an ga watan nan, shirye-shiryen da muka na jajibiri bai tashi a banza ba, gobe take sallah? Wa'inne hanyoyi ne ake?
Aiwa. To wai sai dai in ce a haka hanya biyu ce.
Na'am.
Dan hanya ta farko akwai inda za a ce kamar mu nan da muke cewa abu ana ce mai sabat.
Mm.
Ma'ana in hukuma ta ce ko kuma aka gaya a radi aka ce eh gobe sallah, to mutane za su fara wannan shirye-shiryen.
Mm. Mm.
Akwai kuma wanda sai sun ga wata.
Da idonsu. Da kusan kowane majtama ana samun irin wa'annan.
Eh, wannan wannan ana ce musu ru'ya.
To amma ba ku da sarakunan gargajiya da misali a ce wani sarkin gargajiya a wani yanki da hukuma ta ba shi dama, idan aka ga misali in wasu suka ce mai sun ga wata sai ya yi sanarwa ko buga tambari ko kuma wasu abu da ake haka a
Na ba mu da sarkin gargajiya. Muna da mujamma fiqh al-islami, in aka ce an gani bas ashe shikenan. Eh, eh.
aiwa, to yayi kyau. To bari in sake komawa Malam Shahir ga tambaya ta ta gaba. Mun ji al'adun da ake yi kahin a te ga wannan sallar idi. Shin shi ko batun ganin wata ku a can wajen ku, da wa'inne hanyoyi ne ake samu cewa to yanzu fa an ga wata, shirye-shiryen da muke na jajibirin nan gobe take sallah? Wa'inne hanyoyi ake bi a gano cewa to watan nan ya tabbata gobe sallah?
Eh, kusan in ce duka iri ɗaya ne da Malam Adam ya faɗa cewa hukuma ce ita ce, ko kuma akwai mutane masu dubawa, kuma masha Allah ana samun masu gani.
Mm. Mm.
Idan sun gani za a kai su can wajen hukuma, sai a ce sun shaida da Allah sun ga watan nan. Idan sun gani shikenan hukuma za ta yi elan, ta ba da sanarwa, shikenan kawai sai a ba kowa sanarwa cewa goben Allah da shine awwal Shawwal za a yi Ramadan ya ƙare, Shawwal ya shigo, za a abun nan, za a sallah goben Allah da.
Mm. A ba su rantsuwa. Ayyam. To masu kallon mu, kar ku manta wannan shirin yana zuwa muku ne kai tsaye. Za ku iya duba lambobin mu a akwatin talabijin ɗinku domin kuma ku bugo mana ku sanar da mu yadda kuka yi sallah a biranen ku. Zan sake dawowa ga bakina na studio domin ci gaba da yi musu tambayoyi. A Malam Shahir, a kowace ƙasa Ita sallah tana da wasu tsare-tsare da ake yin ta, wato tun daga gyara hilin idi, hitowa sallar idin kanshi, sannan yanayin mutanen da suke tahowa idin da wadda an yi idin ake komawa gida.
Ƙwarai da gaske.
Ya abin yake nan jamhuriyar Nijar?
Ƙwarai da gaske. Eh to, su wannan kamar yanzu an ce maka idi kamar da saura kwana 10, muna da 'yan agaji da samari wanda suke taya suna gyara filin idi.
Na'am. Na'am.
Sabida galiban idi ana yin shi ne can fita gari. Za a zo a gyara guraren, a nazzafe shi, a tsaftace shi yadda duk kowa zai iya zuwa ya zamna, mata da maza. Idan aka gama wannan lokaci, in ranar idi ta zo, za a zo za a yi ilani a sanar da mutane cewa ga inda za a yi sallar idi. Mutane idan suka halartu, suka zo aka zamna, liman ya zo aka yi sallah kamar dai ko ina za a yi, zai yi huɗuba daga baya. Idan aka gama huɗuba, kowa ya wace, amma ana ma juna barka da sallah.
Na'am, to bari mu koma ga Malam Adam As-Sudani.
Eh, eh,
Malam Adam As-Sudani, wa'anne irin shirye-shirye ake mai hilin idi da kuma hitowa sallar idi kanta? Sannan wa'anne mutane ne suke hitowa sallar idi nan Sudan?
Wallahi ana cewa kamar yadda hadisi ya ce, fitowa sallar idi muna fitowa kowa da kowa, maza da mata, yara, duka gaba ɗaya ake fitowa.
Da mata da tamam. Yayi.
Amma kamar shi filin sallar idi dama a gyare yake tun da jimawa ma.
Na'am.
Ba kamar ka ce kwana 10 ba ko kwana 20, shi a gyare yake. Kamar a ƙauyuka ne can waje da wasu ne suke fita su ce su gyara filin idin su yi wannan.
Amma cikin manyan birane.
Amma cikin manyan birane dama wanda yake shi mas'ul da waje shi suke gyara gwajejensu. Akwai wanda ake ajiye shi, wannan shine mai gyara kawai, shi zai gyara wajen.
Na'am.
In kun zo ku za ku tadda shi a gyare, su ajiye sama'a ɗinsu wanda za su yi lasifiƙoƙi manya wanda za a ce eh lalle wannan sallar idi ne wanda kowa zai ji hutba ta idi, ba kamar wanda suke a masallacin ba in masallaci ne.
Gaskiya ne.
Na'am.
Na'am. To malam, dangane da hitowan sarakai ko masu mulki wajen sallah, a wajen naku ya lamarin yake?
eh.
Shin kamar a ce iko zai biya gidan sarkin yanka ne su hito tare sallah, ko za su haɗu can ne masallaci in an ida sallah sai su zo yin bikin da ya kamata? Ya ake hitowar manya wajen sallah?
Eh, kusan da babu wani bambanci. Shi yani muna da sarakai, muna da kuma hukuma. To da yake kasan in an ce ma babban birni ne hakan ga ana yin ididdika wasu wurare daban-daban.
Na'am.
Za ka gani wani wuri ma za ka gani kamar wani iko ma ba zai iya samun damar halarta ba. Amma kamar inda suke halarta, za su huta ne da masu gadin su, za su kai su kuma su zo su zamna a bayan suna gadin su har lokacin da aka ƙare, saboda lahiyar su, kare lahiyar jikinsu ne ba wani abu.
Na'am.
Eh, shine ake yi kawai su sannan kuma su ƙare.
Gaskiya ne. Na'am.
Idan suka ƙare za su dawo gidajensu, su zo kuma su ne sannan su na ƙasa gare su za su dinga zuwa gidajensu suna kai suna gaisuwa.
Suna kawo musu gaisuwa. To ɗan dakata mana ka ba mu izini mu amsa waya sai mu dawo mu ɗora da inda muka tsaya.
Eh, to faddal, babu matsala.
Assalamu alaikum, wane ne akan layi? Malam Tijjani daga ƙasar Saudiya ko?
Ni ne Tijjani, Tijjani ne. Tijjani ne. Eh ba.
To Malam Tijjani, ka ɗan rage sautin talabijin ɗinka kuma ka ji mu ta waya.
Tijjani ne daga Saudiya.
Na ji ka Malam Tijjani, ka rage sautin talabijin ɗinka kuma ka saurari mu ta waya.
Eh, kana Saudiya.
Yauwa, ka rage sautin talabijin ɗin naka?
La na rage. Ewa.
To Malam Tijjani, ya kuka yi sallar Idi a ƙasar Saudiya?
Ai mun yi sallah lafiya la wallahi.
To alhamdulillah, a Saudiya Ummul Qura ko Riyadh ko Dammam ko kuma Qasim?
A Jidda, Jidda, Jidda Bawadi.
A Jidda. To yayi kasantuwar a Malam Tijjani, Jidda na cikin ƙasashen da take da 'yan wato ƙabilu daban-daban, kama daga Larabawa 'yan asalin ƙasa ka ɗauko har ya'ani mutanen kowace nahiya ta duniya, za ka tadda suna da unguwanninsu a Jidda. A unguwannin da kusan in ce Hausawa, Fulani, bare-bare suka fi yawa, ya ake gudanar da bikin sallah musamman an sauko daga sallar Idi?
Eh.
Malam Tijjani, kana jina?
Ina ji eh.
To ya kuke gudanar da bukukuwan Idi a can garin Jidda, a birnin Jidda?
Wallahi gaskiya muna cikin ya sunan shi. Muna ne wallahi ba kamar gida ba.
Ba kamar gida ba, abin sai a hankali.
Ba kamar gida ba wallahi, nan dai kawai dai waya ne muke yi ma juna.
Gaskiya ne. To Malam Tijjani, ya kake ji idan aka ɗauko maka mutum kamar Malam Shahir daga ƙasar Hausa don ya bayyana maka yadda ake idi a ƙasar Hausa, ko Ko Malam Adam da ƙasar Sudan, ya kake ji a zuciyarka na murna da annashawa idan ka ji haka?
Eh, waya ne. Na'am. Na'am. Eh.
Malam Tijjani, har yanzu dai kana ji na ta talabijin, in ba ka rage sautin talabijin ɗin gaba ɗaya ba.
Ko da yake ni dan Ghana ne amma ko da
Ina jin ka ɗan Ghana ne amma kana zaune a ƙasar Saudiya.
Kai.
Hello Malam Tijjani. Da alama dai ina jin kamar layin Tijjani ya ɗan samu matsala. Kafin shi ya dawo ko kuma wani mai amsa waya ya dawo, Malam Shahir, ina jin bari mu sake karɓan wata wayar. Assalamu alaikum, wane ne akan layi? To wannan wayar daga shigowar ta katse saboda matsala ta sabis.
Eh.
Malam Shahir, kafin Tijjani ya bugo waya, na maka tambaya akan tahiyan manya wajen sallah, wato iko, shugabanni da sarakai.
Mm. Mm. Eh. Eh, haka ne.
A cikin amfanin tambaya shine wasu lokuta kamar akwai wasu jawabai da suke wa mutane na abin da suke so a yi shi ga shekara, ko in sun ga wata matsala suna son a magance ta, to sukan iya amfani da wannan dama ko su sa limamin gari ya yi sanarwa, ko limamin idi, irin inda ake da al'adun limamin idi daban, babban limamin gari daban, da dai sauransu.
Mm. Eh. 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 Mm. Eh, haka ne. Mm.
To can Nijar ana samu sarakai koko masu iko suna ɗan yin sanarwa haka wajen idi su ce to ana kiran mutane su nisanci abu kaza, su zanyin abu kaza, a yi kaza don Allah ya kawo mana kaza.
Eh, to kusan wannan yanda kace wuri ne na istiglalil fursa, mutum ya samu ya bayar ya isar da saƙon shi.
Mm. Na'am.
Amma ni har yanzu tun da nake sallah nake idi a Nijar ban taɓa samun ba irin wannan yake da suna kama babban mutum ya tashi bayan sallar idi ya yi jawabi na wata maslaha can daban.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Abun da muke zuwa idan an yi sallar idi za a yi huɗuba, idan aka yi huɗuba shikenan za a samu hama juna shikenan sai su eh, haka ne ƙwarai.
Mm. To bari in koma ka in karɓi bakinmu na kan waya. Assalamu alaikum, wane ne akan layi?
Mm.
Malam Muhammad Al-Amin, wayar shi ta shigo kuma ta koma.
Eh.
Bari in koma ga Malam Adam. Malam Adam, har yanzu muna sake samun kira daga Ummu Isa daga ƙasar Saudiya. Ina jin ma Malama Ummu Isa tana garin Riyadh ne. Malama Ummu Isa, barka da zuwa.
Barka dai, an yi na lafiya?
Lafiya kalau, yaya idi?
Ya aiki?
Aiki da godiya, Malama Ummu Isa.
An yi idi lafiya?
Lafiya kalau, Allah ya karɓa mana.
To barka, amin Allah ya karɓa mana ibada.
To Malama Ummu Isa, ai kai tsaye zan fara miki tambayoyin da muka tanada ma mata da muke sa ran za su bugu a cikin wannan shiri.
Tayyib.
Malama Ummu Isa, a can ƙasar Saudiya, musamman birnin Riyadh, ko? Ina jin a Riyadh kike zaune.
Iwa.
A birnin Riyadh wa'anne irin shirye-shirye ne ake yi in ana gobe sallah?
Eh.
Musamman mata, wa'anne shirye-shirye suke yi?
Allah. Wallahi ana ta shirye-shiryen tafiya sallar idi ne kawai.
Na'am.
Shirye-shirye kwana ake ana shirye-shirye haka da an yi sallar asuba a tafi sallar idi.
To in an dawo daga sallar idi akwai wasu 'yan bukukuwa da ake yi ko kuma dai haka nan dai za a dawo gida a zauna kamar sauran kwanakai?
Sai wallahi an dawo daga sallar idi kawai za a dan ci dabino a sha ruwa shi kenan kawai bacci kwanta ake bacci dai a zahar a tahi mu dai a nan.
Ka ji manyan Larabawa kai. Na'am, su kuma haka tasa al'adar take. A to kamar yara, Malama Ummi Isa, kina jina? To wayan Malama Ummi Isa ta katse da ta riga ta faɗi saƙon da take son faɗa mana. Malam Adam, bari in koma kanka da tambaya ta. Tambayar tawa ita ce, idan aka je sallar idi aka dawo,
Na'am.
ana yin irin taro hakan nan a ce mutanen anguwa ko samari da suka taso 'yan kai ɗaya za su taru a wannan majalisa domin gudanar da biki da kuma a karɓan gashe-gashen sallah? Amma kafin ka ban amsa zan sake komawa mu rage ko da waya ɗaya ne sai in dawo. Assalamu alaikum, Malam Hassan daga ƙasar Najeriya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Hassan, barka da zuwa Afirka TV.
Alhamdulillah.
Ya yi kyau, ɗan rage ƙaran talabijin ɗinka don ka ji ni da kyau, kai ma kuma masu sauraro a ko'ina su ji ka raɗau.
Hello?
Hello, ka ji ni ta waya kaɗai, sannan kuma ka rage ƙaran talabijin ɗin gaba ɗaya. Hello, yauwa, hello Malam Hassan, ina jin ka a tangararam, amma abin da yake hana kai ka ji ni shine kana saurari na ta talabijin ne.
Hello? Kana jina?
In ka rage ƙaran talabijin ɗin gaba ɗaya ko kuma ka tashi daga kusa da shi.
Lafiya na gajiya.
Yauwa, kana ji na yanzu?
Ya ina jin ka.
Ka yi sallah lafiya? Malam Hassan ya yi sallah lafiya?
Wa alaikum. To ina jin gama wani kiran ya sake shigowa ko Malam Hassan ne dawo. Assalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sallah.
Yauwa,
Umma Ammar daga Najeriya.
Barkan ki da Ummu Ammar daga ƙasar Ummu Ammar daga Najeriya ko?
Eh, Umma Ammar daga Najeriya. An yi sallah lafiya?
Lafiya kalau uwanmu, ya kannanmu, ya kuma sauran mutanen gida?
Duk alhamdulillah, Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. To Ummu Ammar, ke ma kafin ki wuce ne tambaya guda ɗaya rak.
To.
Idan aka ce an yi sallar idi an dawo, dangane da yara 'yan shekaru 10 zuwa ƙasa, wa'anne irin shirye-shirye ake musu domin koya musu kai ziyarce-ziyarce ga dangi?
Na'am. Na'am. Eh, alhamdulillah. Idan yara suka je, mu dai ko da yake a wannan shekarar yara da mata ƙanana ba su je idi ba.
Saboda matsaloli da aka yi fama da su.
Saboda halin da na rayuwa yauwa.
Na'am. Wallahi.
To amma da daga an yi sallah gida, an yi addu'a, sun yi kwalliyar su dai ado da kowa da kowa suna zaune abunsu.
Mm.
To an haɗa su da ɗan manya wanda suka ɗan fi su, suka ɗan tafi gidan iyaye da ƴan uwa wanda suke na kusa ba na nesa ba cikin anguwa, sun ɗan gaggaishe su, an ɗan yi ziyara, an jijji daɗi kuma sun ɗan kakkai abinci da aka ɗan sassamu yawwa da ɗan abin sha insha Allahu.
Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am. Mm. Na'am.
Allah ya sa mana albarka yawwa, kuma dan haka za a dinga taka tsantsan da yaran insha Allahu.
Gaskiya ne. Amin, amin, amin to. Gaskiya. To yayi kyau insha Allah.
Kuma sallah alhamdulillah mun yi ta cikin ƙoshin hankali da kwanciyar hankali, abinci ya wadaci kowa da abin sha insha Allahu.
Na'am. Gaskiya.
Allah maɗaukakin sarki ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa baɗaɗa insha Allahu.
Gaskiya ne to. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wa iyyakum, mun gode, mun gode sosai Ummu Ammar, mun gode sosai Ummu Ammar da ƙasar Najeriya.
Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Yawa shukran.
Wato Malam Adam, kafin ka bani amsan tambayar sai na watan irin jawabin da Ummu Ammar ta yi mana, ƙasashen mu na yammacin Afirka suna dan cikin wani hali na hargitsi haka da har ya kai yanzu haka mu muna ta sa sababbin tufafi, murna da sauransu.
Na'am.
Wasu kuma suna sansanin 'yan gudun hijira ne.
Mm.
Ana ta ƙoƙarin neman me ma za a ci ko me za a yi buɗe baki da shi ko me za a ci a tafi idi.
Na'am.
A haka suke rayuwa.
Mm.
Da wannan dama za mu yi ƙoƙari mu yi addu'a Allah subhanahu wataala ya sa kowa ya sallayya a gidansa cikin ƙoshin lafiya. Malam Adam, tambayar da na maka ita ce, idan aka dawo daga sallar idi, ɗan tsara ɗaya, misali mu ce tsofaffi 'yan 60 70 60 70, suna da irin ko majalisa haka da suke zama domin karɓan gaishe-gaishen samari in sun zo yi musu gaisuwar sallah, ko kuma su samari suna da wani dandali haka da suke zaunawa domin wasu samarin daga wata unguwa su zo su musu barka da sallah, ko kuma akwai wani dai abin da ake yi na taron jama'a ran idi?
Allahumma amin. Mm. Eh. Na'am. Ƙwarai da gaske, kamar tsofaffi suna da gun da suke zama da kowa ya zo zai zo iske su a nan ya gaggaida su.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Amma kamar samari ana haɗuwa kamar ni kai, sai mu dinga kewaya, mu je gidanka, mu je gidan wancan, mu je duka dai gidajen mutane mu kewaya.
Mm. Mm. Na'am.
Hakan nan kamar mu haɗu mu 10, mu shida, mu bakwai, wancan ma su bakwai, su shida, su uku, su takwas haka.
Mm. Mm.
Mu tafi gidan wannan mu gaida shi, mu tafi gidan wannan mu gaida shi haka.
Gaskiya ne.
Na'am.
To dangane da yawon sallah, mata da yara ƙanana da sauransu, shin mata sukan zauna a cikin gida ne kamar ko ina, ko kuma dai su ma sukan fita murnar idi?
Mata suna fita murnar idi kamar kai da yaranka za ka ɗauki na za ka iya ɗaukan yaranka da matarka ka fita da su gaba ɗaya.
Kaji Allah ɗaya gari banban. Na'am.
Bancin wannan yawon da kuma kai da kai mu gaba ɗaya muka je muka ƙare muka gaishe mutane, to za ka ɗauki yaranka ka fita da su gaba ɗaya ka je ka ga.
Mm. Kamar wayanne irin wajaje ne ake tafiya in an?
Eh, akwai wajeje na wasa, muna da muntaziha, muna da abu ana ce mishi muguran, muna da hadayik.
Na'am. Mm.
Duk wajeje ne na wasa.
Na'am.
Akwai jini ne haiwana da za a je a kalli kayan jeji.
Mm.
Akwai dunan za ka je ka bi da yaran, akwai share anil wanda layi ne shi komai iya da na kayan wasa.
Na'am.
Za ka je da yaran nan naka ku tafi da su su kalli kayan nan da uwar tasu gaba ɗaya.
Da ita uwar tasu da na'am. To amma Malam Adam, haka yaro kenan yana da ɗan damar yin tsalle-tsalle in ya hita tun da ga uwa ga uba a kusa, ko kuma dai an saba?
A yanayin tsalle-tsalle ai kuma hakan ya fi, don haka za a iya kiyaye shi, an san me zai yi.
Na'am.
Aka bashi shi ɗaya alhasabin idi yaran suna da yawa kuma motoci a share da abai ɗai sai ka hatsari.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne, a wannan al'ada ce mai kyau. Bari in koma ga Malam Shahir. Malam Shahir, ya ake yawon sallah a ƙasa Hausa?
Na'am Yusuf.
Dan idan aka ce sallah sallah, babban abin da yake faɗuwa zuciyarmu lokacin da muna yara 'yan shekaru 7, 8 zuwa 10, kawai yawon sallah shine sallah.
Eh. Haka ne. Eh, ƙwarai da gaske.
Hatta da sallar idi da halwa bindiga duk ba ita muke kallo ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma ina jin Malam Shahir, kafin in samu amsan tambayar yadda ake yin Yawon sallah a ƙasar Nijar gaba ɗaya.
Eh.
Za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci mu dawo sai mu ji amsar wannan tambaya.
To shi kenan.
Masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci ne wannan shiri da muke kawo muku.
Ba mushkila.
Da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, sai mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
And gone. Eid has dawned upon us. Thank you, Allah, for this blessed day. It's a time of happiness, a time.
Lale marhaban da bikin ƙaramar sallah mazanmu da mata. Lale marhaban da bikin ƙaramar sallah mazanmu da mata. Yau kuma gashi sallah ta zo don a faranta rayunmu, don mai godiya gun Allah wanda yake da ikonmu. Mai sallah ta idi mai shagali domin nishaɗinmu, ba shakka musulmi tun duniya Allahu ya yi mana gata. Lale marhaban da bikin ƙaramar sallah mazanmu da mata. Dukkanin musulmi kaf da mazaje har da mataye, dama da hauni duk duniya da baƙaƙe har da jajaye, dattawa samari ‘yan mata yara da ‘yan yaye, ga TV siri na jaddada murna gun mazanku da mata. Lale marhaban da bikin ƙaramar sallah mazanmu da mata.
Has come and gone. Eid has dawned upon us. Thank you, Allah, for this blessed day. It's a time of happiness, a time.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci dai, kun ji yadda ake gudanar da bukukuwan sallar Idi a jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Sudan. Har ma dai da 'yan Saudi da suka bugo suka faɗa mana yanayin yadda ake ɗan cin dabino a sha ruwa a yi ƙailula ranar sallah. Allah ya ɗaya gari banban, in ji Malam Bahaushe. Bari in sake koma ga baki na domin mu ji yadda ake gudanar da bukukuwan sallah a biranen nasu. Malam Shahir, na sake dawo ma.
Na'am. Eh.
Yaya yara ƙanana suke gudanar da yawon sallah can gida Nijar?
Eh. Alhamdulillahi, kamar yadda Malam Adam ya bayani a nan Sudan, can ma ɓangare biyu ne.
Na'am.
Akwai wanda suna hita tare da yaransu. Amma akwai suna hita tare da yaransu gaba ɗaya wajen kamar yadda ya ce irin kamar wajajen kallo da wurin wasanni ana kai su.
Na'am.
Amma su wannan yara yanzu ka san yaro yana son a bar shi ya ta shaƙiyanci, yana ta ɓire, yana tashi, yana wani haka.
Mm.
Akwai kuma wanda suke sacewa suna tahiya su kusan sun yi yawa ma wanda suke tahiya da dan gaban kansu su tashi su je da farko dai kamar hin su kai can inda ake wannan wasannin da menene za su biya, sai sun biya sun luma kuɗi.
Mm. Mm. To, sun tara.
Eh, suna bi gidaje gida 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 duk inda suka san za a ɗan ba su barka da sallah za su biya su ɗan amshi guzurin su sai su sa aljihu.
Mm. To, ai shine barka da sallah. Na'am.
Idan suka sa aljihu za su biya su je na farko akwai shillo da ake hawa su biya sai sun yi wasan shillo shillo lilo lilo irin wannan wanda ake hawa ana abun nan ko wani mai juya kuma hakan ga.
Mm. Shillo, lilo koko? Na'am, na gane. Mm. Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, to wannan sai sun biya sun yi wannan duk wannan wasan mun biyo ta nan wurin.
Ai irin shi ne wani abokina da ake cewa Munir ya hau yana ƙarami.
Eh, eh.
Sai hajijiya ta bige shi. Ai kafin kai wannan sai amai.
Eh, lalle dai haka ne hajijiya tana kama ka.
Eh, ƙwarai da gaske.
Idan ta kama ka za a gani kama ana ta yawo da kai hakan ga wani sai dai wani ma faɗuwa yake yi wani kuma yana amai.
Mm. Eh, ƙwarai da gaske. Haka yayi ƙwarai da gaske. Shi ma sai da aka maida shi gida a lokacin muna ƙanana, wani abokina Munir.
Eh, lalle dai ya salam. Eh, to wannan in dai ka yarinta irin wancan wuraren dole sai ka taso da wannan.
Na'am.
Za ka ga yara in dai an ce ma suna ta murna sallah ta zo dan mu can sati muke muna idi.
Gaskiya ne. Mm. Yayi.
Daga wata anguwa zuwa wata anguwa yau an je kaza dan akwai kamar yanzu daga Maraɗi.
Mm. Kamar an raba bukukuwan, an raba su a ce ranar farkon Idi za a sa kayan sallah da aka ɗinka a yi kaza a yi ziyara.
Eh, eh. Kusan haka ne.
Rana ta biyu za a ɗan tare da su wane su wance.
Eh, eh.
Rana ta uku za a yi. Na'am.
Eh, dan abubuwan suna da yawa kamar yanzu mu akwai mu yanzu kamar 'yan Maraɗi.
Mm.
Akwai wani ɗan gari nan kusan Maraɗi kilo 7 ne.
Mm.
Za a dinga zuwa can kullum sati ake yi ana zuwa. Mu nan sati muke muna taya kullum mu je mu dawo mu je mu dawo can ake can wasanni akwai masu wasannin Kamar biri, masu wasannin wane ne, duk wasanni kala-kala. Da kuma can a shiga gidan sarki, akwai abubuwan da ake a cikin gidan sarki na can tsibiri.
Mm.
Akwai abubuwa da yawa wanda al'adu sai lokacin idin nan kake samun su.
Mm. Kahin mu ƙara wannan jawabi, bari in koma kan layi mu ji wane ne akan layi.
Eh, aha, fadal.
Assalamu alaikum, Malama Ummu Isa.
Ni wani ce na dawo.
Malama Ummu Isa, barkanki da dawowa.
Ce ina magana.
Yawwa, kina ji na yanzu?
Barka dai. Ni ne ya ce sai a za a tashi, sannan za a yi kwanciyar haka.
Mm.
Girki ne sai bayan la'asar ma nake daura girkin abinci da ranar ba abinci ake ci sosai haka.
Mm. To Malama Ummu Isa, akwai ɗan wani abu mai nauyi da ake taɓa ne kafin a je filin Idi?
Kenan kuma sannan a garin ma kuma a lokacin nan ne za a je a gaggaisa da ƴan uwa da abokan arzika.
Mm.
A fitar da yara a gari a je a gaggaisa da ƴan uwa da abokan arziki magariba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma sai kamar yau sai an yi idi, kamar yau kuma za a kai yara malahi wajen wasanni.
Mm. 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 Mm.
Eh, haka yake gudanar da abubuwan.
Dangane da su maza na ƙofar gida, Malama Ummu Isa, mun ji mata za su ɗan koma su ɗan yi ƙailula su ɗan huta haka da la'asar su ɗora girki.
Alhamdulillah. Eh?
To su kuma iyaye maza akwai ɗan abin da suke taɓukawa haka na bikin sallah kafin ita la'asar ɗin ta yi a ja girki?
Eh, ban ji ba sosai.
Matan cikin gida kika ce in an dawo daga sallah za a ɗan ci dabino, a sha alewa, a je a kwanta a huta, zuwa la'asar a tashi a yi girkin sallah. To su kuma maza da suke
Eh, ba ana
suna ɗan samun ta.
ana raba wa yara alewa haka ba.
Mm.
Alewa yaran da suka zo marayu dan alewa za a ba su haka da ƴan kuɗaɗen barka da sallah.
Gaskiya ne. To Ummu Isa, mun gode sosai da wannan gudunmawa da kika ba da.
To shi kenan masu kenan a taƙaice kenan dai bayanin.
Kasantuwa ita Ummu Isa ina jin tana ɗaya daga cikin taurarin Afirka TV na wajen bugu waya. Shiri ɗaɗɗaya ne da za ka yi ka ce ba waya Ummu Isa. Ummu Isa, mun gode. Allah sa ta baɗin baɗaɗaɗa haka. Bari mu sake komawa kan layi mu sake amsa wayar Fatima daga ƙasar Saudiya. Malama Fatima, barka da zuwa Afirka TV.
Salamu alaikum malam, barka ka dai.
Wa alaikum salam, barka da fatan kin yi sallah lafiya.
An yi sallah lafiya? Wallahi alhamdulillah malam.
Malama Fatima, ke kuma a wane garin kike a ƙasar Saudiya?
Malam, tunda ina ta neman ku ban taɓa samun ku ba a Jos, a Hindawiya nake.
A wane gari? Ɗan rage sautin talabijin ɗinki.
Na?
A wane gari kike a ƙasar Saudiya?
A Saudiya?
Mm.
Na ce a Jidda nake, a Hindawiya.
Yawwa, to malama, daman tun ɗazu nake so in samu malami daga Jidda. Malama Fatima ta Jidda. A nan ita wilaya Jidda, ko in ce jihar Jidda gaba ɗayanta in muka ɗauka, ya suke gudanar da bukukuwan sallah? Iri ɗaya ne da na Riyadh kamar yadda Ummu Isa ta mana bayani, ko kuma akwai ɗan farki ko bambanci kaɗan haka?
Wallahi malam, bambanci sosai. Ni ta ƙarar jiya ranar sallah da ne wanka ko kaya ba ban sa ba, ina gida.
Na'am.
Kuma ina da miji, amma dan shi ta kawai idan shi kawai zai kama aiki ne ya fita abinci gurin maza ƴan uwansu. Mu dai muna gida, amma kaga da a Najeriya ne yara za su fito haka, makota ma wasu su shigo wannan wannan, amma mu dai malam alhamdulillah dai mun gode wa Allah.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi.
Ya yi kyau insha Allah. To Malama Fatima, dangane da yara kuma fa, akwai walwala da suke ɗan samu su yi ta a sallah, yawon sallah, ziyarce-ziyarce haka da sauransu?
Na eh, yara ne haka za su iya ma shigo maka ko da ma baka san su ba, za su zo su ka ba su mala'ifin ko da ma baka san yaran ba.
Mm. Mm.
Da yake yaran mu dai haka ba dai yawo suke sosai ba, amma haka ko makota ko yayan anguwa za su shigo maka.
Mm. A can ƙasashen Hausa, Malama Fatima, muna da abin da ake ce ma zoo ko kuma gidan kallon namun daji. A kuma Jidda na san akwai irin wannan filaye da yawa. Yaran mu sukan tafi a sallah domin ganin mu idan su irin su kura, zaki, dila da sauransu, ko kuma yakan yi wuya haka?
Eh malam, a Najeriya muna zuwa haka, to nan ma muna zuwa Malahi, wasan abin nan kenan,
Mm. Mm.
menene, Malahi a yi kamar wurin ruwa haka za mu je dai haka gurin wasan yara nan din ma akwai, amma dai ba kamar ne.
Bakin gaba, bakin dam haka.
Eh, ba yawan wato ba dai kamar Najeriya ba malam.
Mm. Gaskiya ne. To Malama Fatima, za mu yi miki godiya a nan saboda mu wuce gaba mu gani ko akwai wani akan layi. Mun gode, sai Allah ya kai mu wata sallah insha Allah.
To malam, ba a gaisuwa ne?
Da fatan Allah ya kai mu ta baɗi a cikin ƙoshin lafiya.
Ba a gaisuwa ne malam?
Na'am?
To a tunda kin nema Malama Fatima, ba za a hana ki ba.
To ina gaishe da yata Hauwa'u a Magaji Ɗanya Musa.
Za a baki mutum 10 sha 20, a'a, mutum huɗu dai kawai sun ishe ki.
To ina gaida yata Hauwa'u a Kefin Magaji Ɗanya Musa da ƙawaye na da 'yan uwa da abokan arziki da mahaifiya ta Halima da yayanta Mama Ladi a Kano da Anti Zainab da Mama Azumi a Abuja masu salama mana.
Ɗaya, biyu, uku, biyu, ɗaya, huɗu. To mun gode Malama Fatima, da fatan wannan saƙon gaisuwa da kika ba su suna kusa da akwatin talabijin ɗinsu a wannan lokaci, suna kallon tashar Afirka TV kuma sun ji. Bari mu koma ga Malam Shahir kafin mu sake samun wani kira.
Eh.
Malam Shahir, muna magana akan wasan yara har labari ya buɗe mana cewa idan yara suka tafi barka da sallah aka ba su 'yan kuɗaɗe sai su hashillo.
Eh, haka ne. Eh. Eh.
Idan aka ɗan laulaya da su laulaya da sunan sai kuma su wuce gaba domin kashe waɗannan kuɗaɗe da sun ka samu.
Ƙwarai da gaske. Haka ne ƙwarai.
Wannan abu kuma yara suke yi bayan wannan hawa lilo?
Eh, akwai wasanni da yawa wanda za ka gani a wuraren suke.
Na'am.
Wannan yana so ya yi kaza, wannan yana so ya yi kaza. Akwai wanda zai haɗa ma wasannin gaba ɗaya shi sai ya yi idan ya ciko aljihun shi, ya yi yawo mai kyau kenan.
Mm.
Ya samu guziri sai zo kuma dai ɓannata su a wurin.
Gaskiya ne.
Shi ne abin da yaren kusan in ce ma duk jihar Nijar kusan haka ne, inda an ce ma akwai idi ya zo to za a dinga bi gidaje.
Gaskiya ne. Mm.
Wani kuma yana da iktisadi zan ce ma, sun yi samu kuɗin shi dama shi yana da mi, yana da akwai hangen da yake so ya yi, yana so ya aje kuɗin shi na kuɗin yawon sallah shi ne zai yi wani abu da su can daban.
Mm. Tattali. Asusu. Mm. Mm.
To kusan haka dai ne. Da kuma akwai masu taya su ɗauki yaransu su kai su kamar yadda kace gidan zu haka wajen kallo, don mutum lokacin idi ana kai yara suna ganin kamar kura, zaki da sauransu dai hakan ga.
Mm. Mm.
Wani babban ma bai san su ba.
Ƙwarai da gaske.
Sai irin wannan kamar lokutan za ka gani kowa na nishaɗi yana annashuwa don a ga wannan abubuwan da sauransu kuma haka.
Gaskiya ne. Mm. Shiga. Mm. Gaskiya ne.
Eh.
To bari in koma ga Malam Adam in mishi wata tambaya. Malam Adam as-Sudani, na dawo gare ka.
Marhaba.
A Malam Adam, kamar kwanakai nawa ake ɗauka ana gudanar da bukukuwan sallah? Malami daga ƙasar Nijeriya ce wani lokaci bikin sallah in yayi daɗi sai a ja shi har sati. Ni ma dai kaina a ƙauyenmu mukan yi kwana 5 kullum ana sa tufafin sallah ana fita ana bikin sallah.
Mu kaman bikin sallah a nan malam ba ma iya yanke shi mu ce kwana haka.
Mm.
Kamar hukuma ita take ce yankewa ta bamu, eh, kamar hutu da bakin hutu bikin sallah yake ƙarewa.
Na'am. In kamar ijaza hutu kenan. Yanzu kamar irin wannan sallar ta nan bana, hukuma ta ba da hutu daga ranar Alhamis zuwa ranar Litinin, daga Litinin Talata a dawo aiki.
Kamar irin wannan sallah yanzu ba. Eh. To daga Litinin zuwa Talatan nan in ka fita, to ko ka je wani gidan shi ma ba za ka same shi ba.
Don haka za a ci bikin sallah. Mm. To
To ka ga yanayin tafiyar kama kai ma ba za ka iya tafiya sosai ba. Kana ganin na je mutumin nan ko zan same shi ko ba zan same shi ba.
gaskiya ne.
Ko dai yanzu ma waya ta yawa kana iya doka mutum waya, amma daga lokacin yayi to mafi yawa dai sallah ta ƙare.
Gaskiya ne. Mm. To.
Amma sai dai a ƙauyuka suna ɗauka.
Mm.
Suna ɗaukan da dama, suna yi kwana 5, 6 duk suna yi.
Mm. Na'am. To Malam Adam, duk da dai na san in muka faɗaɗa shirin lokaci ba zai wani ba, shi yasa tun ɗazu muke ɗan bi gefe gefe, bari mu ɗan ƙara shigowa. Idan sallah ta kusa a Sudan, musamman a cikin babban birnin Sudan wato Khartoum, wajen da aka fi jigilan motoci shine Minal Barri. Za ka tadda tun daga kiran farko na asuba mutane suna ta hawan motoci suna barin gari. Shin wasu filayen idi ne ake da a wasu jihohin waɗanda suka fi na Khartoum haɗuwa, ko limamai ne, ko kuma dai wata al'ada ce ake gudanarwa wannan?
Muna da mutanen da kamar cewa Khartoum ita ai kamar haɗuwa ce, mahaɗa ce.
Mm. Bari ki zo na zo.
Eh, mafi yawa kowanne iya da wanda yake iya da ƙauyensu, garinsa na asali.
Na. A garinsa na asali. Mm.
To mafi yawa sun fi so su yi idi a garinsa na asali.
Na'am.
Can za ka samu ko uwar shi take ko baban shi nan da shi da 'ya'yan shi, ya kwashi 'ya'yan shi gaba ɗaya ya tafi. Wani kuma aiki ya zo birnin Khartoum amma sallah a gida zai yi. To tun ma da dare ba ma sai da safe ba, tun da dare motoci za su dinga, za ka ga motoci wanda suke aiki a cikin gari su ma sun safiri.
Mm. Mm. Na'am. Sosai. Yayi. Ma'ana zuwa gida sallah suke yi.
Zuwa gida sallah suke.
Su ma kuma idan wannan hutun da hukuma ta ba da na aiki za su dawo.
Za su dawo. Eh.
To bari mu koma wajen Malam Shahir. Malam Shahir, na sake dawowa.
Malam Yusuf. Eh, faddal.
A cikin wasannin da yara suke gudanarwa na ba da kuɗi da sauransu, shin ba a samun samari da suka kai kamar mu hakan ga, kamar su ku, kamar su Malam Sani Musa Magawata, su Malam Habibu, su Ammar hakan ga, a ce suna da ɗan waje da suke zaunawa su ma su gudanar da wasu bukukuwa bayan na yara ƙanana da ake yi?
Mm. Eh. Mm. Eh. Eh, haka ne. Eh, eh, kusan in ce ma ba a rasawa. Akwai wanda dama shi aikin shi ne irin wannan wasanni haka ko ba lokacin ma idi ba.
Idi ba, na'am.
Kamar irin da ka ba da misali kamar Malam Sani Musa Magawata ko irin su Habibu ko irin mu hakan ga samari haka.
Ɗan samari dai hakan ga.
Eh, wanda za su iya suna ya zamna ya zo akwai wasannin kamar In ce ma duk kusan Najeriya da Nijar akwai irin kamar wasannin na farko hawa shillan nan za ka gani kamar su ma akwai na manya wanda za ka iya ɗora ko irin abun nan kamar nan na gan shi akwai
Mm. Mm. Eh, ƙwarai da mm. Wanda 'yan zamani wanda 'yan zamani suka canza shi da zuwa shan ice cream, sai mutum ya ɗauki ababen ƙauna a je ana ɗan shillo ana sha, eh, ana wasa ba.
yauwa sai a je ana shan askirim ba. To wannan kuma akwai kamar mu can kamar akwai mashaya shayi akhdar.
Na'am. Yauwa.
Za ka gani sun yi fada.
Mm.
Su ma wannan duk kamar bikin ko da ke shi wannan dai ba sallah ba za ka ga sun haɗu sun kewaye wata buta haka nan.
Matasa ne, samari ne ke zauna. Mm.
Duk wanda ke zuwa Nijar zai dinga wannan. Nan ma kamar nan cikin Sudan mu ma mazauna yauwa wanda za ka gani sai ai mai kumfa.
Wannan malam, wannan shayin da ake mai kunwa. Eh.
Dan wannan kumfan ma wani ba in ka bashi ma ba da kumfan ma ba zai sha ba.
To.
Saboda me? Yana bashi mazaji, yana jin daɗi in yana sha da wannan. Kuma kamar wannan kumfan nan da ake yi kamar wani me yake da suna idan iska ya zo yana iya kare shiga wannan shine duk hikima wannan yin wannan.
Mm. Eh. To.
Dan akwai nan ma wani abokina na ɗan Sudan.
Mm. Na'am.
Shi har ragawa na samu shi cewa shi in babu wannan shi wannan khas yake son kawai a dinga koya mashi wannan. In ba shi ma ba ka bashi babu wannan ragawai ba ya sha.
Na'am. Mm. To Malam Sharif, na sallah da samari suke na musamman ne.
Eh. Eh, na musamman ne saboda ranan kamar yanzu an ce ma kamar babbar sallah ce saboda an yanke raguna.
Mm. Mm. Mm.
So wannan dama shi sai ka ci nama kake shan wannan shayin zai ma amfani. Ka kenan wannan na daban ne za a zamna ayi shayi wannan na daban ne duk wannan hidimomin sallah ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh.
Na'am. To idan muka wannan ɓangaren samari kenan kace mun sukan zauna su sha shayi a hira.
Eh ƙwarai.
To ɓangaren manyan mutane 'yan sama da 60 haka, tsofaffi, ka san Malam Sani ya yi ƙoƙari, Allah ya saka mai da alheri, a matsayin shi na mataimakin shugaba kuma shugaba a yanzu a kwanan nan wajen ayyuka, ya yi mana shirin idi a kwanakan baya, kamar a ce jiya ba yau ba.
Eh. Eh. Gaskiya ne. Eh. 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 Eh, haka ne.
Ya kawo mana tsofaffi da hurhurarsu da komai, sun tattauna yadda ake bikin idi a da.
Eh. Masha Allah.
Kaji?
Eh.
Na san dai za su fi mai da himma ne wajen ya tsofaffi suke yi.
Eh.
To amma duk da haka ba za a rasa 'yan mantuwa ko kuma wani abu da za a bari ba.
Eh, gaskiya. Eh.
Yaya tsofaffi suke yin bukukuwansu na idi can gida?
Eh, kusan gaskiya mu yanzu tsofaffi sai dai kawai filin wasa.
Na'am.
Akwai wanda su ma tsofaffin za ka gansu su ma suna yin wasannin su dan kuma kuɗi suke samu a wajen.
Allah iko.
Akwai kuma wasu dama gida suke zamne sai dai a zo a gaida su a musu barka da sallah ce gashi amna.
Mm.
Amma irin dai kamar wanda dama shi sana'a shi ce sai in kamar idin ya zo ana iya samun su a filin wasa ne wannan.
Mm. Na'am.
Za ka ganin su suna wasannin su kusan su ne masu wasa da macizai, su ne masu wasa da kura, su ne masu wasa da abun nan to duk kusan su dai ne hakan ga za ka gani kuma da wasu kama rawa ta gargajiya za ka gani duk wajen tsohi za ka dinga gani kiɗin kalangu da wani abu naka duk su ne za ka gani suna ta suna ta yin wannan wasannin nasu.
Mm. Ƙwarai. Mm. Mm. Kiɗan kalangu da ƙwarai. Ganga kura a wasu wajaje.
Eh, shi ne kawai.
Gaskiya ne. Zan koma ga Malam Adam. Malam, ɗazu mun yi maganar tahiya yawon sallah, sai kake ce mun matasa irin mu muna iya ƙungiya kamar mu shida mu bakwai mu je gidan su wane mu yi mai barka da sallah, mu wuce gidan su wane. Amma ba kai maganar tahiyan mata yawon sallah ba. Shin su mata ba su kai ziyarce-ziyarce gidan yayatta, innatta, ammatinta, kalatinta da dai sauransu?
Mata ma suna kai ziyarce-ziyarce.
Yaya nasu ziyarar yake kasancewa?
Ziyararsu za ta ɗauki yara kamar tana da yaranta biyu uku sai ta ɗauke su su tafi da su.
Na'am.
Su tafi su yi ziyara shine za su je a ba su in sun je ziyara a ba su halawa a gadon musu irin wannan abin da ake ce a habis sai ga mafi yawa mutane ba sani ba wannan habis wanda ka tambaye ni shi ana ta hidime hidime shi a jajibir shine.
Mm. Yauwa. Na'am. Eh.
To yanzu wannan abin shi in ka kawo kamar biskit, in ka kawo biskit ba a yarda da shi ba ka abu ba ɗayan haɗa wannan abu.
Mm. Na'am. Eh.
In ka da kuma halawa da
To da kuma irin wannan alawa ita ma a ɗan ba yara su.
a ba yara su su yi wannan tani ku je can a ɗan ba su haka shine.
Mm. To za a ɗan tara ma yaran ne da yawa haka har su saka a kiyas su zo da su gida su riƙa ci har bayan sallah, ko dai duk gida ƙwaya ɗaya biyu hakan aka ba su suka tauna shi kenan?
A mafi yawa in suka tafi kamar da uwayensu za su ɗauki ɗaya biyu su ci, amma akwai yaran da suke fita su kuma ba da uwayensu ba, wannan daman da ledar su ma suke tafi.
Mm. Na'am. Mm.
In ka ba su za su zube ne a ciki kawai su tafi, ka ba su kuɗi ka ba su wannan su zube su tafi kawai.
Mm. Na'am. Lalle fa.
Suna zuwa gidan su za ka tadda ya cika leda, wani ya cika leda biyu ya zo gida.
Mm. Lalle. Mm. Malam Shira, zan dawo gare ka.
Eh, na'am Malam Yusuf.
Akwai wasu kyaututtuka da ake yi na musamman a lokacin sallah a can ƙasar Nijar wa'inda in ba sallah ba haka ba a yin su, kamar a ce ko sarakuwa ta yi ma sarakuwarta kyauta ko ɗaya mai iyaye wasu 'yan alheri wanda in ba sallah bai saba yin irinsu ba, ko bai cika.
Eh, kusan ni dai bai taɓa Bi gare ni ba, gaskiya ban taɓa ganin shi ba, amma kusan ina ganin ba za a rasa ba.
Iske ka.
Saboda shi ka san abin da yawa.
Gaskiya ƙwarai. Gaskiya ƙwarai.
Kai kana wani waje ta ƙila za ka samu can wani ɓangare na can ko gabas ko arewa inda kana na nesa da kai, za ka gani sun samu irin wannan, ko ke sai wani an hidda ranar idi ranar kyauta ce. Eh, za ka iya samu kamar samari inda na san kamar samari da 'yan mata irin wannan.
Ai ka kawo shi wannan, ka kawo shi kai tsaye daman yana cikin abin da ake nufi to ai.
Eh, yauwa, to sai dai wannan shi ne na sani, amma kamar yanzu na sarakuwa, kamar da kace sarakuwa in siriki ya sarakuwa ba, kamar na san na samari da 'yan mata za ka iya sai ma.
Yau to dan faɗaɗa mana na samari da 'yan matan mu je yanda yake.
Yauwa, to. To sama shi kusan duk ɗaya ne, samari da 'yan mata in lokaci aka ce ma kama idi ya gabato.
Na'am.
In kana da budurwarka ka riga ka san cewa za ka san da cewa sallah ta zo, za ka yi mata kayan sallah.
Gaskiya ne.
Kenan kaga wannan za mu kaddara ta kyauta ce daga saurayi zuwa budurwar shi.
Budurwa.
Kenan sai mata takalmi ne kai ko sai mata atamfa, sannan ka bata kuɗin ɗinki, duk wannan kaga duk kyaututtuka ne na tsakanin samari da 'yan mata.
Gaskiya ne. Ka tuna min da wata al'ada da ake can wajen mu Najeriya.
Eh.
Akwai wani abu da suke ce ma alibidi.
Eh.
Ita kanta yarinyar za ta yi wasu ƙoƙari.
Eh.
Lokacin da muna matasa da ɗan daɗewa kenan tun muna matasa akwai wani kwano da ake ce ma Samira.
Eh. Haka ne ƙwarai.
Amma yanzu yauwa ka san Samira.
Eh, na san Samira ƙwarai. Ina san Samira.
Allah baka Malam Shahir.
Eh, Allah bar mu gaba ɗaya malam.
To za ta yi irin kamar abinci haka cikin babbar Samira, babban lambuwan ɗin Samira.
Eh.
To in ta yi abinci cikin Samira, ƙaramin kwanon Samira na biyu sai a yi miya ciki, na uku a sa cincin.
Eh.
Haka dai duk kwanukan nan na Samira ka san wajen hawa nawa ne.
Duka jeri ne, haka ne ƙwarai.
Da su mai gashin kaza da mai fulawa da sauransu.
Eh, ƙwarai da kowane da sunan shi.
To za ta abubuwa za ta tattara fa su sabulun wanka mai kyau haka ɗan turare kayan ƙamshi ta tattaro ƙawayenta a kawo gidanku ko kuma majalisa abokananka.
Eh. Eh. Eh, haka ne.
To kai kuma in ka tashi mai da wannan kwanon ciki za ka ba da ai nan miki eh ƙwarai da gaske.
Eh, haka ne. Kenan za ka ba da sakamako.
A ƙwarai da gaske kai ma nan sai ka don har rufewa ake da tuma ƙasa hakan ga.
Eh, gaskiya ne. Eh.
A yi maka abu dai gashi masha Allah na alfarma. Kuma ka ga wannan kamar bayyanawa ne idan iyaye ba su san cewa ɗa ya kai munzili ba, to yanzu ya kamata su gane ya kai munzili.
Eh, shi ma kama eh gaskiya ne.
Bari in koma ga Adam kafin lokaci ya yi da cinyewa mu ji ko da amsa tambaya guda ce wajen shi.
Eh, faddal.
Malam Adam, dangane da hadaya na Idi wato kyaututtuka.
Na'am.
Shin akwai wasu kyaututtuka da ake yi banda irin khaba'is da halawa da halawiyat ɗin nan da ake ba yara, akwai wasu abubuwa na daban da ake ba da kyaututtukan sa idi haka ko kuma wasu nau'in mutane su yi ma wasu nau'in mutane kyauta?
Kamar yadda malam ya ce, kamar ya zama saurayi ne da budurwa, to tun farkon azumi ta wannan budurwa za ta yi abu ana ce mai abre.
Mm. Mm. To.
Abre wanda ake yin shi a usa shi kamar kisira namu na Sudan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yana ake jiƙa shi ta yi abren nan ta haɗa kaya dai na shan ruwa ta ɗauka ta kai mai.
Mm. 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 Na'am.
To wannan kayan shan ruwan da ta haɗa ta kai wannan saurayin nata.
Mm.
Shi kuma wannan ba zai abu ba zai abu sai ana cewa kamar jajibir in sallah.
Mm.
Shi kuma zai haɗo kayan sallah ya kawo mata.
Mm. Na'am.
Amma kamar da tare da manyan mutane in ka tafi kamar tsofaffin mutane manya kai in ka je kallon su in kana ɗan wani abu ka ɗan fidda ka bashi.
Mm. Na'am.
Ka ci ga wannan baba ka ɗan.
Ma'ana yara su ba manyan mutane barka da sallah.
Eh. Eh, aiwa na'am.
Gaskiya ne. To duk da dai lokaci na ɗaga mana hannu Malam Shahir.
Mm.
Ban sani ba akwai wani abu da kake ganin ya kamata a ce ka haɗe cikin al'adun da ake gabatarwa na sallar Idi a gida? Ba mu iya ƙara Nijar.
Mm.
Nijar tana da yawa. In ka ɗauko tun daga Difa sai ka dangana da mi a sunan wajen Airul ne ko?
Ƙwarai da gaske. Eh. Eh.
Airul ake cewa ko Airult?
Ina?
To ai ka ji Arlit yauwa ka san yauwa sai ka dangana da Arlit to kaga waje ne mai faɗi da ba mu iya gama cikin minti ɗaya.
Arlit. Arlit. Mm. Arlit. Eh, gaskiya.
Shin akwai wata al'ada da kake ganin mutane sun yawaita yin akan ta kuma ba mu yi magana kanta ba? Cikin minti guda ko rabin minti sai ka ɗan mana a gurguje don mu rufe shirin da shiya.
Eh, gaskiya kusan al'adun suna da yawa yanda ka ce abun da faɗi kowanne nasu da ɓangaren da suke, amma yanzu
To ina jin ko wata ran za mu sake buɗewa dai a sake kawo wani malamin ko kai ma dai a sake faɗaɗa jawabi.
gaskiya, eh gaskiya ne don a faɗaɗa abun ba saboda akwai wasu sun bar gida shekaru da shekaru ba su iya gane abun.
To shi ke da to bari in tsaida ka haka nan.
Mm.
Malam Adam, ko akwai wanda kake son isar mu da saƙon gaisuwa don mu rihe tabarmar shirin haka da saƙon gaisuwar taka?
A yana saƙon gaisuwa da dukkan al'ummar musulmi.
Mm.
Allah ya maimaita mana sallah lafiya. Kuma akwai Maulana Sheikh Ma'az ta ba wannan shine babban malami a nan Khartoum na Hausawa a nan Mayo Khartoum Mayo Bitahdid.
Mm. Na'am.
Eh, wanda yake yin tafsiri na Qur'ani. Wanda za a yi tafsirin Qur'ani tun daga farko kan azumi an yi rabi.
Ƙwarai ina ji sosai. Mm.
Yani kullum shekara fara ake sai shekarar nan a yi rabi wata shekara sai a tumma.
A ce tumma a cikata ha iyaye.
Eh, eh.
To insha Allahu malam ya ji saƙon gaisuwarka.
Barkana.
A masu kallon mu a nan zan naɗe tabarmar shirin namu na Idi a biranen mu amma ba gaba ɗaya ba. Jibi ma zan dawo a irin wannan lokacin amma ina jin watakila da wasu malaman daban domin kawo muku yadda ake Idi A biranen duniya gaba ɗayanta. A madadin Malam Shahir Adam Arzika da kuma Malam Adam Abdullahi, ai sai kai suna huɗu tun da kamar ɗan su, Malam Adam Abdullahi Abubakar, ni Umar Alhaji Yusuf da muka gabatar da shirin tare da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah maimaita mana.
Has come and gone. Eid has dawned upon us. Thank you, Allah, for this blessed day. It's a time of happiness, a time of joy. Thank you, Allah, for this blessed day. عيد سعيد، يوم فرحان، يوم جميل.